Ɗalibai 32 ne, maza su 12 sai mata su 20 suka kammala saukan Alƙur'ani mai girma bayan kammala tilawa. Da yake jawabi kan mahimmancin saka jari a ilimin addinin Musulunci, baƙo mai jawabi a taron, Malam Salisu Musa Abdulsalam, ya bayyana abin da ke faruwa a matsayin abin damuwa, inda ya ce wasu iyaye har yanzu suna sakaci da ilimin 'ya'yansu. Ya tunatar da su cewa za su ba da ba'asin yadda suka kula da tarbiyyar 'ya'yansu ta wajen ba su ilimi.
Lalle Allah zai tambaye ku ranar da dukiya ba za ta amfanar ba, ƴaƴa ba za ta amfanar ba, matsayi babu shi, ranar da Allah zai ce yawma la tamliku nafsin li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah.
Shi ma a nasa jawabin, wakilin Mahuta Alhaji Yahuza Ibrahim ya yaba wa shugabannin makarantar bisa jajircewarsu wajen samar da ingantaccen ilimin addinin Musulunci ga yara a cikin al'umma.
Ko baka da yaro a makaranta, in Allah dan hore maka ko Alkur'ani ne ka sau ka je ka sai malam gashi yaron da bashi da sha bashi.
A jawabinsa na maraba, shugaban makarantar Ta'alimuddinin Islam Mahuta, wanda kuma shine babban limamin masallacin Juma'a na ɗariƙan Mahuta, Malam Lawal Abdullahi, ya yi kira ga masu hannu da shuni da sauran al'umma su tallafa wa makarantar ta hanyar gina ƙarin ajujuwa da samar da kujerun zama domin inganta koyo da koyarwa. Wasu daga cikin ɗaliban da aka zanta da su sun bayyana farin cikinsu bisa shaida wannan rana mai matuƙar muhimmanci.
Kuma ina gode ma iyayenmu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Domin ba za su tabbatar makaranta tana da daɗi ba sai ranar da aka ce yau gashi za ka yi saukan Alkur'ani mai girma.
Allah ya ba su ikon su ci gaba da zuwa makaranta, sannan kuma Allah ya su ma ya ba su ikon yin sauka.
Daga cikin abubuwan da aka gudanar a lokacin saukan Alƙur'ani sun haɗa da wasan kwaikwayo da ɗalibai suka yi wanda ke jaddada muhimmancin neman ilimi a tsakanin matasa da ma rawar da iyaye ke takawa wajen jagorantar matasa zuwa ga samun ilimi. Ƙarshen rahoton kenan, Haji Abubakar Keffi Kes.